Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari mai suna Jannat kashi na shida. Wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta, Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kai tsaye gida suka yi inda duk ta yi shiru a mota domin gaba ɗaya tana cikin tension sosai. Alhaji Abubakar mijinta yana ta kwantar mata da hankali domin ya san Sadiya da saka abu a rai, kuma likita ya gaya masa komai game da abin da ya faru. Haka suka koma gida gaba ɗaya sun yi bacci. Gaba ɗaya sun yi bacci Fadima ta Aisha ta Hajara Aljannatu sai ƙanwar Hajiya Sadiya ne Nafisa da Wudai idan su biyu. Da shigowarsu suka ga anti cikin matsala. Gaida ta kawai suka yi, kowa ya tafi makwancinsa domin su ba wa iyayen nasu waje. Washe gari da safe Hajiya Sadiya ta yi sammakon zuwa asibiti tare da breakfast mai rai da motsi, abinci ne kala-kala masu daɗin gaske da ba da sha'awa ga marar lafiya. Sosai ta yi mamakin jikin Hindatu domin ta ware sarai. Jannat ɗin ce ma dai da saura sosai, amma innarta kam da sauƙi kamar wani abu bai faru ba, sai dai da ka ganta za ka ga damuwa kwance a kan fuskarta. Tunaninta ɗaya shine idan za su bar asibitin nan wa zai biya kuɗin jinya. Ba za ta ce ba ta da kuɗi ba, sai dai suna Kaltanga, to wa zai je ya ɗauko mata? Kuma tana son tun da Allah ya kawo su asibitin cikin gari a duba mata matsalar Jannat domin ta san menene ko ‘yarta za ta iya magana ko a'a. Haka da Hajiya Sadiya ta same ta tana tunani. Faɗa ta ɗan yi mata kan ta rage tunani sannan ta tambayi mai jiki. Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta amsa da da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi, in ji Hajiya Sadiya. Daidai lokacin Jannat ta farka daga bacci. Bakin gadon ta nufa sannan ta ce, "Dota, ya jiki?" Jannat ta gane ya jiki amma ba ta gane Dota ba. Girgiza kai kawai ta yi alamar da sauƙi. Hajiya Sadiya ce ta ce ya kamata a samu ruwan zafi ta yi wanka ta shiga ciki sannan a gasa mata jikinta. Ta yi maganar ba tare da ta kalli Hindatu ba. Girgiza kai Hindatu ta yi sannan ta ce to. Hafsa 'yar mai gari ita ta haɗa mata ruwan a banɗaki. Sadiya ta ɗaga Jannat da kanta ta shiga da ita banɗaki domin yi mata wanka. Bayan sun gama suka fito inda suka samu suna ta hirar kirkin Hajiya Sadiya har suna mamakin dama a 'yan birni masu kuɗi akwai irin waɗannan mutane. To breakfast dai suka yi sannan Hajiya Sadiya ta wuce wajen aiki. Tsawon sati 2 cir aka ɗauka suna asibitin. Hajiya Sadiya ita ta ɗau nauyin komai nasu daga ci, sha da kuma buƙatar yau da kullum. Har su Fadimatu sun zo sun duba Jannat. Sunan da suka sa sun zo sun duba Jannat 2, sunan da suka sa wa Jannat a cewar su Jannat ɗinsu ita ce Jannat 1. Yau satin su Jannat 2 a asibiti inda kuwa yau ne likita yake shirin sallamar su. Ta samu lafiya daidai gwargwado, sai dai abin da ba a rasa ba kamar raunukan da ta ji da kuma sa ta a ruwan zafi kullum ya zamo wa Hajiya Sadiya da innarta a jiki. Har yau daga Kaltanga babu wanda bai zo ba, su mai gari da muƙarrabansa, amma baban Jannat ko leƙe bai yi ba. Bayan gama cuku-cuku aka sallame su inda Hajiya Sadiya da kanta da folis guda biyu da ƙawayenta guda biyu ta kwashe su a mota sai Kaltanga domin maida su Jannat. Bari mu koma garin Kaltanga.
Amina ce gaban wani shahararren kasurgumin tantirin hatsabibin boka inda take zuba masa kirari, shi ko yana ta bushewa da dariya alamar kirarin na masa daɗi. Sai da ta kai aya sannan ya murtuke fuska alamar ya dawo mara mutunci sannan ya ce, "Ya ke ta hannun dama aljani Zambaru, me ke tafe da ke?" Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Ya kai mai share mana kukanmu, wa iyazu billah mata mu ji tsoron Allah, domin kuwa ba mu da wani mai share mana kuka wanda ya wuce Allah, don haka mu koma gare shi da izinin Allah sai mu samu mafita. Na ji ana faɗin a gari cewar gobe wannan ƙidahumar matar za su dawo ita da ‘yarta. Ina son ka sa aljani Zambaru ya shiga jikin Abdullahi idan sun dawo ya ce shi babu wanda ya isa ya sa Jannatu da uwarta zama masa a gida, domin kuwa sun ja masa abin kunya. Don haka kawai ya ce su tafi su bar masa gida. Kai sarkin sarakunan bokaye, ina son inda Halima sai ya fara yi wa Hindatu tsinannen duka sannan ya ce ta bar masa gida kuma ya ƙara mata da saki uku. Dariya ya bushe da ita sannan ya fara magana cikin rashin imani. Sallama take ta yi a bakin ƙofar shiga ɗan matsakaicin falon. Aƙalla ta yi ya kai sau uku amma ba amsa. Sa kai ta yi cikin falon ƙamshi ta fara ji amma ba ta ce ga ta inda ƙamshin yake fitowa ba. Nufar wani ɗaki ta daga cikin ɗakunan da ke cikin falon sallama ta yi. Nan ma har wajen sau uku shiru ba amsa. Abin ya ba ta mamaki sosai. To ina antin nata take? Ga gida ko'ina a buɗe amma shiru ba kowa. Ƙarasawa ta yi cikin ɗakin har ban ɗakin ta shiga duba ta amma ba motsin mutum. Ta fito daga ɗakin ta duba ɗaya ɗakin nan ma ba kowa. Ɗakin yara ta tafi ta kicibis da antin nata. Sai da ta tsaya ta ƙare mata kallo yanda ta ga ta duƙufa sai zuba abubuwa take a robobi, wasu a kwalabe, wasu tarin kaya a kwali. Sallama ta yi sannan ta shige ɗakin. ‘Yan uwa ku gafarce ni sakamakon tsallakawa da ne wani labarin daban. Bokan dariya ya bushe da ita sannan ya ce, "Ya tsabibiya ta wajena, ni karan kaina tsoron irin baƙar zuciyarki nake, kar ki damu, za a yi aiki kamar yadda kika buƙata, amma ki sani ba lallai ba ne ya iya koran matarsa Hindatu, zai dai kori ‘yarsa Jannat, wannan kam a rubuce yake. Ni sarkin bokayen yankin nan na miki alƙawari gaba ɗaya ma garin yarinyar za ta bari. Amma uwarta da ƙyar ne ta bar wannan garin." Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Ya kai sarkin sarakunan bokaye. Ta yaya Jannat za ta bar gari ba tare da Hindatu ba? Babu abin da ke raba su fa. Ni ina shakku duk da na san kana zartarwa za ta kasance amma na shiga ɗimuwa." Dariya ya sake bushewa da shi sannan ya ce, "Ni ma ban sani ba amma aikina yana nuna min Jannat ce kaɗai za ta bar garin banda Hindatu. To ke me na ɗaga hankalinki idan ta bar garin ita kaɗai? Uwar ma sai ta fi jin tashin hankali ta rasa inda za ta tsoma kanta, ƙarshe ma ta gudu da ƙafarta ta bar miki gida." Washe jajayen haƙoranta ta yi sannan ta ce, "Allah ya taimaki sarkin bokaye." Murtuke fuska ya sannan ya ce, "Irin wannan aiki za a yi da aka saba." Ɗan jim kaɗan ta yi sannan ta ce, "Idan buƙata za ta biya ai shi kenan, mu shiga daga ciki." Washe katon bakinsa ya yi sannan ya tashi. Amina ta shiga ɗakin shi kuwa boka ya bi bayanta. Kafin ya shiga ɗakin har ta yi mai abin da ta saba kamar yadda suka saba aikatawa. Bayan komai ya lufa ne suka fito, nan ta ɗaura zani boka yana ta ‘yar dariyarsa sai kallon ta yayi ya ce, "Ki koma za ki ga abin mamaki, ki gaida min da Shamsu da Kabiru ‘ya'yana abin alfahari na.
Gyaɗa kai ta yi alamar fahimtarsa sannan ta juya ta tafi tana mai masa yabo da neman sa'a a wajensa. Shi bokan ya kasance ba a biyan shi kuɗi, shi dai kawai idan kika je ki ba shi kanki ya yi amfani da ki, shi ne ladansa, kuma baya ba da magani daga wannan saduwar shi kenan shi zai aikata miki komai, wannan kenan. To bayan Amina ta koma ba daɗewa kuma su Jannat suka iso Kaltunga, inda yara suka yi ta bin motar har ƙofar mai gari. Daidai lokacin Hindu sun dawo daga makaranta ita da Shamsu da Kabiru, ita ma da gudu ta bi motar sai gidan mai gari domin kuwa tana hango Jannat a ciki sabida motar ba tinted ba ne a jikinta. Kabiru na ƙwalla mata kira amma ina ta yi nisa. Suna zuwa kuwa mai gari ya fito daga gida nan ya musu isuwar cikin gidan inda Hindatu da Hajiya Sadiya da Jannat suka fito daga motar suka nufi gidan mai gari. Hindu na zuwa ta fara kiran Jannat, ita ma sai ta juya jin muryar Hindu tana zuwa ta rungume ta suka fara fara'ar ganin juna. Ita Hindu dariya take, ita kuma Jannat murmushi. Hindu ta gaida innar Jannat gaisuwa da yaren Kanuri. Innar Jannat ta amsa da murmushi a fuskarta sannan ta ce, ya innarki da su Shamsu? Ɓata fuska ta yi sannan ta ce lafiya. Gaida Hajiya Sadiya ta yi, ita ma ta amsa da murmushi domin ta gane wannan ita ce Hindatu mai sunan innar Jannat ga kuma ya ga kuma kishiyarta. Tare suka shiga gidan mai gari inda sa Harira suka masu tarbar arziki. Bayan an gama gaisa ne Hajiya Sadiya ta sa a kira mata baban Jannat. A cewar ta ba za ta gidan ba. Mai gari da kansa ya aika a kira shi. Yana zaune Amina ta gama dama masa kunu ya sha sai ga sallama. Amsawa ya yi sannan ya dube ta ya ce, bari in je in ga wane ne. Cikin harshen Kanuri gyaɗa kai kawai ta yi ya sa kai ya fice. Bayan sun gaisa da saurayin ne ya fara kora masa bayanin kiran da mai gari ke masa. Shiru ya yi domin shi har ga Allah sai yau ya tuna da wata Hindatu da ‘yarta Jannat. Bai ce komai ba ya wuce mutumin ya bi bayan shi. Har ɗakin mai gari aka masa iso, yana shiga suka yi arba da Jannat sai ya ƙara murtuke fuska domin ji ya yi gaba ɗaya kansa ya sara. Mai gari ya ce, zauna mana Abdullahi. Waje ya samu ya zauna sannan ya kalli Hajiya Sadiya, gaisawa suka yi cikin fara'a. Hindatu ta ɗaga masa gaisuwa ya amsa ɗan sake. Mai gari ya gyara murya sannan ya ce, Abdullahi, kamar yadda ka sani tsautsayi ya faɗa kan ‘yarka Jannat. Wannan dalilin ya sa mahaifiyarta ta shiga wani hali ita ma Allah ya taimake mu wannan mata tana kusa kuma ta taimaka. Matar arziki mai son shiga aljanna inda ta taimaka ga shi yarinyar nan Jannat ta samu lafiya. Babu abin da za mu ce sai godiya. Magana ta ta biyu shi ne Abdullahi, anya kana son gama da duniya lafiya kuwa? Ba za ka yi addu'a ba ka riƙe azkar balle ka tsare jikinka? An dawo da kai sai yadda aka ce. Yanzu ka duba ‘yarka tun da suka kwanta a asibitin nan sai mu muke jewa a kansu sakamakon Allah ya ƙara sauƙi. Wannan baka taɓa bani na kai komai baka taɓa bani na kai musu ba. Haka kuma aka gama jinya suka dawo, wani irin abu ne wannan? Kana son ka tashi ranar gobe kiyama ne gefen ka ɗaya shanye? Tunda ka gagara yin adalci a tsakanin matanka ya kamata ka gyara. Wallahi ka san mafita cikin rayuwarka. Ka dawo saɓaloto sai yadda mace ta yi da kai. Duk abin da take so shi kake yi. To ina son ka sani ba zan lamunci rashin adalci ba a cikin ƙasata. Na gaya maka kuma ka yi wa mutanen nan matar nan godiya. Ka tashi ka ɗau ‘yarka da matarka ku wuce gida. Idan ka ga dama ka ci gaba da rashin adalci zan ɗau mataki a kanka.
Idan ban ɗau mataki a kanka a matsayin mai gari ba, zan ɗau mataki a kanka a matsayina na abokin mahaifin matarka Hindatu. Haka mai gari ya yi ta masa faɗa, bayan ya gama ya ce su kama hanya su tafi. Abdullahi ya buɗe baki da ƙyar sannan ya ce, "Ina yi wa wannan baiwar Allah godiya sakamakon ɗawainiya da ta yi da matata a asibiti. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Hajiya Sadiya ta amsa da amin. Magana ta ta biyu shine, sai kuma ya yi shiru. Mai gari ya ce, "Ina jin ka." Shiru ya yi da ƙyar dai ya yi magana kamar yana son ya yi shiru, sai kuma ya ji ana masa amsa kowa da ya furta abin da ke ran shi. Gaskiya ranka ya daɗe, ni Aljannatu ba za ta zauna min a gida ba, domin kuwa ta ja min abin kunya, don haka sai dai ta nemi wani uban amma ba ni ba, domin kuwa ba za a ringa nuna ni a gari ana ga baban wacce aka yi wa fyaɗe ba. Kuma ma ranka ya daɗe, me yasa ba a yi wa Hindu fyaɗe ba, ba a yi wa duk sauran yaran garin nan ba sai Aljannatu? Kenan kaga ita ta kai kanta wajensa har ya mata. Dama Amina ta sha gaya min Aljannatu tana yin wasa da yara maza, gashi nan kuma abu ya tabbata, don haka ni dai kawai na sallama ta, ta nemi wani uban, ita kuma Hindatu ta tashi mu tafi gida. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.